Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So Allah ya sa haka, amin. So yan uwa, a cikin wannan bidiyon ina so in ƙara mana bayani ne game da wato ainihin OctaFX Copy Trading Application. So dalilin da yasa zan yi wannan bidiyon, duba da mun samu manya-manyan experience a cikin wannan tafiya. So duba da kullum abubuwan canjawa suke, kada wa'ansu su zo su kalli bidiyon daga baya su yi amfani da old ideas, wato ainihin ideas da muka bayar a baya, while kuma yanzu mun riga mun samu sabbin a promotion, ko kuma ce mun samu sabbin tsarika wadda muke tafiya da su kuma muke wato ainihin bullewa da su. So duba da haka, na ga ya kamata a ce in yi bidiyo in ƙara wa mutane bayanin cewa dukkan wanda ya rijista ko kuma wanda yake son yin rijista da ya yi joining WhatsApp group namu kuma ya mun magana ta private, domin ba zai yiwu a ce in ce ga master da za a yi copy a nan cikin bidiyo ɗin ba, domin mu ba mu da standard master da muke copy, muna da dai mutane wadda muke copy a kansu. To yakan iya yiwuwa in zo in muku bayanin su yanzu haka, zuwa wato ainihin a gobe ko an jima su ya zamana sun canja kiɗa. Kun ga mu ma dole mu canja rawa, domin dukkan kasuwancin da mutum yake ana so kullum ya zamana cewa gaba yake ci ba baya ba, ya kuma ya zamana cewa kullum yana promoting ɗin abubuwan nasa saboda ya ga ya achieving wa'ansu abubuwan da yake so. Kuma ya zamana cewa kullum kana wuri ɗaya a kasuwanci, to wannan ba a kiran shi da ci gaba a kasuwa kenan. Kuma mutane mu sani, wannan ba platform muke yi ba, kasuwa muke yi, real kasuwa, ba tare da an yi scamming namu ko wani abu makamancin haka ba. So a cikin wannan bidiyon ina so in mana wato ainihin bayani ne wanda zai gamsar da mu gabaki ɗaya. So da farko dai, idan za ka yi copy akan mutum, ka san wa za ka yi copy a kansa. So shine na bada shawaran cewa mutum ya joining WhatsApp group namu kuma ya mun magana ta private, domin muna da masters ɗin da muke so a yi copy a kansu. Idan kana da kuɗi kaza, ga abin da ya kamata ka sa akan master kaza. Idan kana da kaza, ga abin da ya kamata ka sa akan master kaza. To amma idan ya zama na cewa mun zo mun yi bayani duka gabaki ɗaya a cikin bidiyo ɗaya, to wani zai iya zuwa samu bidiyon nan a bayan baya can kuma a gaba sosai, wadda wannan shawarwarin da muka bayar watakila sun ma yi expire, to sabbin shawarwari ne. To kun ga idan ya zama na cewa kana cikin group, dukkan wani latest abu zaka na samun shi in time. Bayan nan kuma idan kan magana ta private, nan ma zaka ƙara samun wasu experience ɗin bi iznillah. So a cikin wannan bidiyon mutum ya tsaya ya yi la'akari da yadda harkar nan take tafiya, wanda ya yi rijista ya yi deposit, ko kuma wanda yake son ya yi rijista ya yi deposit, ko kuma wanda ya yi rijista bai yi deposit ba. Wannan bidiyon na san zai yi matuƙar taimakawa. So da farko yan mu sani, mun yi bayani a baya, mun ba da misalai da wa'ansu masters. So a gaskiya wannan duk sun zama tsofin ideas. Abin da nake so da ku shine ku yi joining WhatsApp group namu in dai har kuna cikin tafiyan nan, kuma wannan harkar ana samun manyan-manyan alkhairi da ita, wai ba wato ainihin abubuwan da muke samu muke nuna muku ba, muna samun fiye da abubuwa haka. Kuma idan ka shiga WhatsApp group namu zaka tabbatar da hakan. Kuma mun kawo wani sabon tsari mai suna VIP, wadda duba da wannan harka tana buƙatar wato ainihin capital, da muka fahimci kasuwar nan tana buƙatar capital. Dan kana dala 25 ba lalle bane gaskiya ka shiga kasuwar nan ka tsira da wani abu. Amma mun riga mun yi bayanin VIP, ga namba ta a screen na wannan bidiyon, zaka iya mun magana ko kuma ka min magana. Akwai namba ta a description na wannan bidiyon ita ma, wanda kana dannawa zai kai ka direct into my DM. Kana mun magana sai mu tattauna, mu san me ya kamata a yi, mu san nawa ne capital naka, wa ya kamata mu haɗa ka da shi. Batun VIP kuma muna haɗa, akwai team namu gabaki ɗaya wanda muka haɗa capital da yawa, muke shiga kasuwa, muke samar da riba, kuma at the end of the day a zo a yi distributing wannan ribar da aka samu mawa wato ainihin members na wannan group ɗin. So wannan muna kiran shi VIP group. Mun riga mun yi shi, kuma yanzu haka ana nan ana deposit a ciki. Muna haɗa kuɗin team ɗin ne gabaki ɗaya domin mu je mu samar da manya-manyan riba, domin kowa ya zamana ya samu capital ɗin da zai iya juyawa a personal account nashi. Bayan nan kuma a cikin tsarin VIP ɗin namu muna da wato ainihin Google Form da zamu ba kowa ya cika. Zaka cika sunanka, a group ɗin da kake, monitor group ɗin, wato ainihin da abin da kai investing, da next of kin naka saboda sha'anin rayuwa. So duk mun tsara wannan abubuwan. Duk dai idan kai shiga WhatsApp group namu ko kuma kan magana ta private, insha Allah zan samu a mu yi magana da kai, ka fahimce na fahimce ka, domin duk a gudu tare a tsira tare. So wannan shine takaitaccen bidiyon da zan muku. Dukkan ideas da muka bayar a baya, to gaskiya ina kyautata idan ma ba su yi expire ba, wato ainihin sun kusan yin expire ko kuma ba sa aiki yanzu.
To wannan shine, duk wanda yake son shiga harkar nan kuma yake ciki, wanda ya yi ko ya shiga ya rijista ne ba tare da ya joining group namu ko ya magana ta private ba. So gaskiya yana da kyau ka yi joining group kuma ka magana ta private domin na sanar da kai sabbin latest abubuwan da suke tafiya, domin duka a gudu tare a tsira tare. Na san dukkan wanda yake bibiyan wannan channel din ya san tsarukan da muke tafiya da su. Kullum muna yin abu ne domin mu ga a wato ainihin mu mun karu, kuma wato ainihin mutanen mu ma duk sun mun haɗu mun karu tare da su. To wannan shi
Alright,